على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. فكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم القائل: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manya-manyan malamai da suke wannan farfajiya mai albarka, na zo na tarar da Dr. Kabir Ali Tsafe yana ba mu gwalagwalai na ilmomi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da shi ‘yan uwa manya-manya kuma samarin malamai, ɗan uwana sai da Abulfati shi ba ya ƙara so tare da ɗan uwa Burhanuddin, Sheikh Burhanuddin, da sauran ‘yan uwa na shugabannin timsal da shugabannin ƙungiyoyi da sauran ‘yan uwa na ɗalibai na wannan makaranta mai albarka, maza da mata, ina mana sallama gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kafin ce komai ina ba da uzuri yanayin yadda aka ji muryata. Na yi na yi muryan ya fito ya gagara. Na yi na yi yadda murar zai sake ni in samu in yi magana yadda ya kamata, amma Allah bai yi ba. Sai a yi mana uzuri da abin da ya samu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan rana a wannan waje mai albarka, muka zauna don mu tuna da manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato maulidinsa kenan a wannan waje mai albarka. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Baya nufin cewa wai sai Rabiul Awwal ya shigo, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka yake nufi ba. Domin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'anar shi ya zama kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwanka gaba ɗaya, a cikin watannin rayuwanka, a cikin satuttukan rayuwanka, a cikin kwanakin rayuwanka gaba ɗaya, cikin sa'o'in rayuwanka. Shine ma'anar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen masoyin manzon Allah. Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya fito yake irin wannan taro da muke yi, maza da mata mu taru a waje guda mu ce muna Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi ne don murayar zukatanmu, muna yi don murayar zukatanmu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa alaihi salatu wassalam, idan Allah ya bashi labarin annabawa aka karanta masa kissoshinsu, za ka ji Allah yana ce masa: wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika abinda muke karanta maka na kissoshin annabawan nan gaba ɗaya, muna kissanta maka ne daga cikin labaransu ma nusabbitu bihi fu'adaka, muna kissanta maka abin da za mu tabbatar da zuciyarka akan abin da kake kai ne, kan abin da muka turo ka na ka kira mutane zuwa ga Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. To muna karanta maka kissoshinsu ne don mu tabbatar da zuciyanka, ka samu ƙarfin gwiwa wajen isar da wannan saƙon na Allah zuwa inda Allah ya ce ka isar da shi. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Akan wannan layin za ka haɗu da abubuwa da dama, mutane za su cutar da kai, za ka wahala. To ka sani ba kai kaɗai ne aka jarrabe ka da wannan wahalhalun ba, ba kai kaɗai ne za a jarrabe ka da mutanen nan da za su wahalar da kai su cutar da kai ba. Kafin kai annabawa da yawa haka abin ya faru da su, sun sha wahala, sun yi gogayya da wahaloli, mutane sun cutar da su. Cutar mutanen ma ya kai ga wani annabin yanka shi suke yi, a sa wuƙa a yanka shi, ba wai cutarwa a zubar da jini ba kaɗai. To kaga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tare da zamowansa shine shugaban annabawan wanda ya fi su girma da ɗaukaka da daraja da soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana karanta masa isoshin annabawa saboda ya ƙarfafi zuciyarsa. Ina ga ordinary mutum iri na irin ka misali, wanda ba annabi ba? Kaga ashe mu muka fi buƙatar da a karanta mana rayuwar wani salihin bawan Allah, ba wai manzon Allah ba, salihi daga cikin salihan bayan Allah, a karanta maka rayuwarsa saboda a tabbatar da zuciyarka. Balle manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidus salihin. Shi yasa Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa: hikayatu salihin ahabbu ilayya min kathirin min al-fiqh. Hikayoyi na salihan bayan Allah a dinga karanta su, a zauna a majalisi ana karanta hikayoyi da labaran salihan bayan Allah, ya fi mun soyuwa a wajena akan da yawa daga cikin karatun ilimin fiqh. Kaga dai Imam Abu Hanifa.
Shine shekul a'imma, a'immatul arba'a, Abu Hanifa, sannan Malik, sannan Shafi, sannan Ahmad. Amma ka ji shi abin da yake cewa, ka zauna ka bashi labaran salihai na bayan Allah ya fi masa da yawa daga cikin karatukan da za a zauna ana karantawa na ilmomin fiqh. Me yasa? Ya ce li'anna biha adab al-qawm wa ahwalahu, saboda a cikin wannan labaran da ake bayarwa na salihan bayan Allah, a ciki ne za ka ɗauki laduba na bayan Allah, wato darasi na ladabi, adabun ma'al haqq wa adabun ma'al khalq, yadda za ka yi ladabi da Allah subhanahu wa ta'ala. A karanta maka Annabi sallallahu alaihi wasallama kana atqan nasi billahi wa akhshahum lah, ya fi kowa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi kowa jin nauyi da girman Allah a cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ciki ne za a karanta maka ahwalahu, yanayoyinsu yadda suke rayuwa, saboda shi akwai hal, akwai maqal, akwai magana, akwai kuma yanayi. Ana ɗaukar darasi a cikin yanayi, ana kamar yadda ake ɗaukar shi a cikin magana. Shi yasa mai hikima Ibn Ata'illah Sakandari yana faɗa, yana cewa, yana gaya wa ɗalibai ire-iren mu, yana cewa: la tas'ab man la yuhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allah maqalu. Kada ka yadda ka yi abota da wanda man la yuhiduka haluhu, wanda idan ka ga ɗabi'arsa da yanayinsa ba zai tunatar da kai Allah ba. Za a gan shi wataƙila da afro ɗinsa, ya yi asta, ya sake jins misali, ya sa manya-manyan boots, ya saka sarkuna a wuyansa da abubuwa da sauransu, yana maganganu, wataƙila ya saka ya yanayi dai wanda kana gani ka san ba sima as-salihin ba ne, ba shiga ne na bayan Allah. Akwai kuma wanda kana ganin shi, inna lillahi ibadan idza ruku zukira Allah. Akwai bawan da kana ganin shi, ba sai ka gan shi ya ce Allah Allah ba, kana ganin shi kai da kanka zaka ce Allah, kana ganin shi. Saboda me yasa? Ka ga rabbaniya, walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tudarrisun. Ku zama rabbaniyin, rabbaniyin a hai'a, rabbaniyin a magana, rabbaniyin a hal. To wannan shine abin da muke samu a cikin ire-iren wayannan zaman da muke yi na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karanta mana akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam, sifatuhu al-khalqiyya wa sifatuhu al-khuluqiyya, sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na jikinsa al-khalqiyya. A karanta mana ga yadda fuskansa yake, ga yadda jikin shi yake, hannunsa, kafansa, kirjinsa, yadda giransa yake, yadda gemunsa yake, yadda kaza, haka za a karanta mana sifatul khalqiyya. Wa ashrabu thagrin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin hawla kalbarqi yalma'u. وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يعرف مجمع. أي تكرر تامر إلى كذا عبد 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 زراعه مرأب راحات والأنوار تلمع، وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كرئيس من الخلق أرفع. Kaga wannan sifat al-khalqiyya na jiki, wanda su wannan fa'idansu shine at-ta'alluq bil janab an-nabi, bil janab an-nabawi, at-ta'alluq bi janabihi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ka dan fare kana halarto a duk lokacin da ake karanta maka sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana halarto wannan sura a cikin kwakwalwanka, sai ya zama kana ƙara ɗan farewa da makalewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sifofinsa masu kyau, sifatul khalqiyya. Al-khuluqiyya, sifofinsa na halaye su kuma litakhalluq. Sifofinsa na halaye an karanta maka cewa kana ajwadan nas, kana saburan, kana haliman, kana rahiman, kana kaza, kana kaza, kana kaza, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mai kyauta ne, manzo Allah mai haƙuri ne, manzo Allah mai jarumta ne, manzo Allah mai kyakkyawan mu'amala ne da mutane. Wa innaka la'ala khuluqin azim, haka Allah yake kira shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ana karanta maka halayensa na gargari litta'alluq litakhalluq, shi kuma dan kai kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan baka da wani role model da wuce shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Haka Allah ya ce. To wannan shine fa'idan zama a irin wannan majalisar. A gurguje a taƙaice, karin ja ga malamai da yawa suna nan, za a ji maganganu daga bakin su masu amfani. An ce zan yi magana akan irin halayen da ɗan Tijjaniya ya kamata ya mu'amalanci 'yan uwa musulmi, musamman a cikin ire-iren waɗannan zauruka na ilimi na zamani. To da farko dai, dole kowane ɗan Tijjaniya da farko ya fara sanin cewa shi musulmi ne a duk inda yake. Representation na farko ke da zai fara yi shi ne ya yi representing musulunci a duk inda yake. Kada ya yadda ya yi wasa da wani abu ko a yi ja'in ja da shi a kai, cewa za ka ɗan ringa tambayi cewa kai ko ba musulmi ba ne ko a'a ko a'a, kana ɗaukar wasu halaye wanda ba wannan ba. Ka zama representative na musulunci a duk inda ka samu kanka. Menene halin musulmi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yana cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajir man hajara ma nahaa Allahu anhu. Musulmi na gaskiya shine wanda musulmi suka kuɓuta, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man salima al-muslimuna min lisanihi, ay min sharri lisanihi wa min sharri yadihi. Shine musulmin da ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa kuma suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Duk musulmin da ya zama mutane, yana zuwa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharri a cikin mutane shine wanda mutane suke rabuwa da shi ittiqa a sharri, shine wanda mutane suke ƙyale shi, suke a rabu da shi. Me yasa? Saboda gudun sharrinsa. Ba mutumin da yake wannan mutumin sharri da muni a wajen Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole musulmi ɗan Tijjaniya ya tuna wannan da farko, ya fara daga wannan, dan Tijjaniya ta ɗauko ka ne ba wai ta fitar da kai daga cikin musulunci ba, ta kai ka wani waje suna wajen Tijjaniya. Dan sharaɗi na farko da aka fara baka kafin ka shiga cikin Tijjaniya shine za ka kula da sallah da yin ta cikin jama'a. Haka ne ko? Kaga ashe musuluncinka yana tare da Tijjaniya ne haka kafa da kafa. So Tijjani radiyallahu anhu yana cewa duk wanda ba a san inda yake sallah ba, ma'ana baya sallah a cikin mutane, kada a bashi ɗariƙar Tijjaniyarsa. Kaga ashe musuluncin nan shine da farko. Tijjaniya ta za ta ɗauko ka ne daga wannan makamin, makamul islam, zuwa makamul iman, zuwa makamul islam ihsan. Nan ne muradinta inda take so ta kai kenan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Ashe kenan dole sai ka zama musulmin ƙwarai kafin a ce komai. Kai mu'amala tsakaninka da Allah, mu'amala ta kama alhaq tsakaninka da Allah ya zama mu'amalar da kake da Allah mu'amala na gaskiya. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Allah ya ce ba musu umarni da komai ba banda su bauta wa Allah, illa li abdullah mukhlisina lahu din, su kadaita Allah shi kadai, su yi masa bauta cikin ikhlasi, su daidaitu, suna masu daidaituwa akan wannan addinin, addinin musulunci kenan. Hunafa, su tsaye da sallah, wa yuqimu salata, su ba da zakka, wa yutu zakka. In suka yi haka, wannan shine addini na kyau, addini na gidi, addini nagartacce. Wa zalika dinul qayyima. To kaga wannan kenan Tijjaniya da farko sai ka zama musulmi, ka yi mutane mu'amala musulunci. A daidai wannan gaba a matsayinka na musulmi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Maulana Mutum da Usman Bauchi radiyallahu anhu yana rawaito mana abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, yana cewa da a ce kowane musulmi zai aikata abin da yake aikatawa a cikin sallah, da an huta. A farkon sallah da ƙarshen sallah. Da farko in ka zo sallah, me kake fara cewa? Ba hannu kake ɗagawa haka guda biyu ba, ka ce mene? Allahu akbar. Ko ka ajiye komai, ka watsar da komai, duniya da lahira duka ka watsar da su a wannan lokacin. Shi ne ma'anar ka daga hannayenka, hannunka na dama lahirarka, hagunka.
Alhamdulillah. Wai dama an ce rubba darratin nafi'a. Muna cikin magana ya katse, ashe Allah ya kaddara za a karanta mana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, dan dai a ƙara tabbatar mana da cewa ɗin zukatanmu ake so a raya. Mun gode wa Allah. Muna cikin magana, Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yana cewa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa, inda kowane musulmi zai aikata a rayuwansa, zai aikata abin da yake aikatawa a cikin sallah, farkon sallah da ƙarshen sallah, da an huta. A farkon sallah idan mutum ya zo zai tsaya a gaban Allah ya daga hannayensa gaba ɗaya ce Allahu Akbar. Hannunka na dama dama ita ce lahirarka, hannunka na hagu duniyarka. To duka in ka zo gaban Allah za ka ce wa Allah da duniyar da lahirar duka Allah na watsar da su, kai kaɗai na fuskanta, kafi komi a wajena. A ƙarshen sallah bayan ka gama duk abin da za ka yi a tsakankanin wannan kabbara ta farko ɗin, idan ka gama yabon Allah, ka karanta duk abin da za ka karanta, ka roƙi duk abin da za ka roƙa, za ka yi sallama, tunda as-salatu munajatun bainal abdi wa rabbihi, ko sallah dama wani ganawa ne tsakanin bawa da ubangijinsa. To ka gama ganawa da Allah, yanzu lokacin tafiya yayi, za ka koma cikin hidindimunka da sha'aninka na rayuwa, za ka yi sallama da Allah. To kafin ka tafi Allah zai ce to dakata, za ka yi sallama da ni yanzu za ka tafi, ni kuma ina da bayi, a cikin bayina ina da kaloli guda biyu, akwai ashabul yamini wa ashabul shimal. Akwai ashabul yamini, su ne man amanu billahi wa rasulihi wa duk abin da ake yin imani da shi, wannan sun yi imani da Allah kamar yadda kai imani da Allah kake bautawa Allah. Ashabu shimali su kuma su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ‘yan wuta kenan, Allah ya kiyaye. Allah ya ce to duka waɗannan bayin nawa yaya za ka yi mu'amala da su? Allah yake maka ma'anan wannan abin da kake yi, abin da yake wato translating kenan. Allah ya ce maka ya za ka yi da waɗannan bayin nawa, yan ashabul yamini da yan ashabul shimali, ya za ka yi da su a rayuwarka? Allah bayinka ai dukansu bari ma ka ga yadda zan yi da su. Kaga bayinka na dama, tsakanina da su assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullah, peace be upon you, amincin Allah ya tabbata a gare ku, tsakanina da ku. Dama mun karanta hadisin da farko ko, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, waɗanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da bakinsa da harshensa. To abin da ya gaya wa 'yan uwansa musulmi shine assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'ana kun kuɓuta da duk wani abin da yake sharri na ko sharrin harce na ko sharrin hannuna, duk sharrin da zai zo daga gare ni na muku alkawari kun kuɓuta da shi. Kuma waɗanda ba ku yi imani da Allah ba, assalamu alaikum, kuma aminci ya tabbata a gare ku, kun kuɓuta daga sharri na, sharrin harce na da sharrin hannuna. Kaga wannan inda a ce kowane musulmi zai practicing wannan abin da yake yi a rayuwarsa ta yau da kullum, wato wannan ibadar da yake yi ta cikin sallah tsakaninsa da bayan Allah, da Allah za a samu rikici a tsakanin mutane, za a samu matsala tsakanin mutane. Kowa ya ce tsakaninsa da kowa assalamu alaikum, kaga ba zage-zage, ba ce ku ce, balle ai maganan kokuwa, balle ai maganan ɗaukan makami wani ya kashe wani. To kaga wannan a matakin ka na ɗan Tijjaniya musulmi kenan, ga abin da Allah ya gaya maka, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, abin da zaka mu'amalanci mutane da shi. Shi yasa lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya rasu, ba an zo ana interview, Da khalifansa na farko a wannan lokacin, Imam Aliyu Sise, da ɗan jarida ya tambaye shi, "Mai za ka ce a kan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu?" Bai ce kana qutub al-aqtab wa ghawth al-aghwath wa kaza wa kaza wa idu darihi wa faridu asrihi allamatul asr wa ayu ayu, duk bai faɗi wannan akan Shehu Ibrahim. Cewa yayi kana musliman haqqan, kana musliman haqqan, kana musliman haqqan. Shehu Ibrahim musulmi ne na gaskiya, musulmi ne na gaskiya, musulmi ne na gaskiya. Abin da ya gaya masa kenan. To kaga wannan a matakin musulunci kenan. A mataki time 10 minutes insha Allah Sheikh Abdul Fati zai kara mun minti 2 cikin na. A matakin Tijjaniya, musulmi ɗan Tijjaniya, abinda za ka fara kallo a cikin arkan Tijjaniyan gaba ɗayanta, abinda in gina shine triangle na Tijjaniya. Malamanta, masananta, idan aka tambaye su me suke cewa a kanta, ɗariƙar Tijjaniya zikrun wa muzakaratun wa akhlaq. Ɗariƙar Tijjaniya zikrun wa muzakaratun wa akhlaq. Ka ɗauki wannan ya zama shine triangle na rayuwanka, abinda zai identifying ɗinka a matsayinka na ɗan Tijjaniya kenan. Again. Zikrun, na biyu muzakaratun, na uku akhlaq. Na farko zikiri. Dama fundamental abinda Tijjaniya ne zikiri. Kana cire zikiri a cikin Tijjaniya, babu wani abin da ya rage su. Ma'anan Tijjaniya zikiri shine dalili, wato shine ginshikinta wanda Tijjaniya ta ginu a kai, shine ma'anan shi zikiri. Dan abin da za a baka na wuridi shine istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wannan abun shine Tijjaniya. Shi za ka yi lazumin ka na safe, shi za ka yi lazumin ka na yamma, shi za ka yi wazifa da zikirin juma'a in sati yayi. Zikiri ko ma'anan wannan zikiri shine tasfiyatun nufus, tazkiyatun nufus. Kuma shi ma yana tare da wani triangle ne har yanzu. Ka riƙe wannan triangle ɗin da na faɗa na farko. Triangle ɗin Tijjaniya mene? Zikrun wa muzakaratun wa akhlaq. Ko zikr na wanda muka ce shine abin da dan shi Tijjaniya ta zo, wanda aikin shi kuma shine dan gyaran zuciya, ka gyara zuciyarka dan ka riski kanka a fadar Allah. Wa anna ila rabbika almuntaha. Muka ce shi kuma yana tare da wani triangle ne na farko, wanda shine maksudin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, ko kuma huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu ayati, kaga ɗaya, biyu, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, uku. Ka samu triangle ko baka samu ba? Ka samu ko? Ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Daga cikin Wannan triangle din shine isar da saƙon Allah, ya tulu alaihim ayati. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ya zo da shi, to ya zo ya karanta mu mutane. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya kai babban manzo, ka isar wa mutane abin da aka turo da kai na aika daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wato albalagu anillahi subhanahu wa ta'ala ke. Kaga shiki na farko. Na biyu, wa yuzakki, tazkiyatun nafs, tazkiyatun nafsi wa qiyadatul arwahi ila Allah, tsarkake zukatan mutane da kuma tuƙa rayuka zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin mission ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su kenan guda uku cikin wannan triangle ɗin, wanda shine wannan tijjaniyan tazkiyatun nafs na zikirin Allah. Ku yi zikirin Allah dan zukatan ku su kyau dan Allah subhanahu wa ta'ala, ku samu kanku a fadan Allah tare da ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Shine ma'anan shi tazkiyatun nafs. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Sai na ƙarshe triangle, abinda zai cike triangle din shine Annabi ya koyar da mu ilimi, ya koyar da mu ilimomi sallallahu alaihi wasallam, ilimomin da suke na asrarun alqur'ani, ilimomin da suke na asraru na ma'arifa da sauransu. Kowa da irin makamin da Allah ya yi da irin rabon da zai samu a ciki. To kaga wannan zikrun kenan, abin da ya shafi zikr wa muzakara har yanzu shi ma yana cikin wannan triangle din na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wa yu'allimuhumul kitab, muzakara, karatu. Ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda shine mai wannan ɗariƙar Tijjaniyar, bai wuce shekara 30 da wani abu a rayuwarsa, ma'ana kafin a yi masa alfatul akbar ya zama kudubi na wannan ɗariƙar, ko kuma ya zama kutubul aqtab, ko kuma ya samu wannan katmiyarsa da katmiyar, sai da ya ƙure wa malamai duk abin da suke tinkawo da shi na ilimi, sai da ya ƙure musu da shi, sai da ya zama yana ba da fatawa. Lokacin yana Tunis aka tsaye da shi, sarkin ya nemi ya dakatar da shi a wannan wajen. Yana daga cikin abin da ya sa shi Tijjani ya tsere ya gudu ya fita ya bar garin ba tare da shiri ba. Fatayar wacce ta gagari malamai na wanda ya bayar, amma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Naga ana ta gwada mun time. A gurguje, abinda nake so in faɗa daga ƙarshe, tunda karatun zai ɗan yi tsawo, ga malamai suna ta jira, shi ne cewa abinda muka san kanmu da shi shine cewa duk inda kake, abu na ƙarshe da zan gaya maka shine cewa kada ka yadda ka ɓoye soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ka samu kanka ba, ka samu kanka a Oxford ko a Cambridge ko a Harvard ko a duk inda ka ga dama a duniya, ka ɗauki soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tallata wa mutane. Yanda aka shayar da kai, ka shayar da mutane. Wannan shine abin da zai mai da kai mutum, kamar yadda ya mai da waliyai suka zama mutanen gaske. Shehu Ibrahim shi ya shayar da mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa: fa asqaituhum nahlan wa allan widadahu wa bala mudamal ghafilina haqira sukara bila ismin wa qawlin fayalahu safa waqtuhum wal mulk wal amru wal mulku kana kabira بمقعد صدق جالسين جليسهم مليك جموع المالكين كبيرة. Har zuwa ƙarshen da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa. To ka riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ai maka farautarsa, kuma duk inda kake ka yada, ka miƙa, ka raba wa mutane, ka gwada cewa kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a duk inda kake. Sannan abu na ƙarshe, wasiyan da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya mana har yanzu, mu a matsayin mu na muridai wanda muke mabiya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine abin da aka fi sanin mu da shi shine zaman lafiya, kamar yadda Shehu yake faɗa.
Yana cewa shi yasa duk inda aka zo aka ga hotunan Shehu Ibrahim a jikin motoci ko checkpoint aka zo, zaka ji ana cewa "No trouble, no trouble, no trouble", a wuce. Haka ne ko ba haka ba? Za a tsaya bincike? Hoton Shehu Ibrahim kadai ya gwada maka cewa waɗannan peace and duk inda suke, they are peacemakers, ba su da matsala a wannan, su wuce kawai. Shi yasa yana faɗa cikin waƙoƙinsa da yake faɗa, wanda ya yi su a cikin ayan da take cewa "Ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad". Yana cewa waliyukum awliya Allah idh makaru makran huwa Allah maula al-khalqi fastabiru. A wani yana faɗa, yana cewa a cikin waƙoƙi, yana cewa la tadribu abadan, la tashtumu ahadan abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu. Yana cewa idan in kuka je inda aka ɗaura rigima, ana rigima, aka kulla rigima, ana neman ku da rigima, waliyukum awliya Allah iz makaru makran wallahu maulal khalqi. Maulal khalqi, Allah wanda shine majibincin lamarin halitta gaba ɗaya, ku ɗauke shi ya zama shine waliyinku a lokacin da mutane suka shirya muku makirci. La tadribu abadan, kar ku yi duka har abada, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. La tashtumu abadan, kada ku yi zagi har abada. Kai, wa in duribtum fa sabran innakum subur, in an da ke kuma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, innakum suburu, ai ku dama masu haƙuri ne. Abin da aka yi muku training akai kenan, ku yi haƙuri, ku zama masu wanzar da zaman lafiya, musamman a irin institutions ɗin nan da muke fama. Wani lokaci kuna nema ana wazifa a wani waje, a zo a tada ku, a tada rigima, ko a wani lokaci a hana ku, ko wani abu irin wannan. Ku bi due process wajen neman haƙƙin ku a ko ina kuka samu kanku a cikin makarantu. Mutane kuma ku yi musu mu'amala irin mu'amalan nan ta musulunci, mu'amalan nan ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mu'amalan nan ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka yan uwa, mun gode wa Allah, Allah ya saka muku da alheri. Waɗanda suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu da alheri. Malaman da suka zo wannan waje, Allah ya saka musu da alheri. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Maza da mata da muke wannan waje, kowa da bukatunsa Allah ya biya mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Allah ya bar mu cikin rayuwa a cikin soyayyarsa, ya kashe mu a cikin soyayyarsa, ya tayar da mu a ƙarƙashin tutarsa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akarmakallahu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan gwamnati da muka ji daga bakin Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, daga bakin Sidi Hassan Sisi a ɗa ga Maulana Sheikh. A na san kamar yadda aka ce wannan maudu'i na Sheikh zai yi magana ne akan halayen da ya kamata 'yan uwa Tijjanawa su kasance da shi, da ma al'ummar musulmi baki ɗaya, kowanne ya kasance da irin wannan halin zai yi mu'amalanci 'yan uwa musulmi a rayuwa gaba ɗaya. Sai ya fara mana tun daga farko da yake ce mana da irin mutumin kuma irin malamin da ya kamata a ce mutum ya zama yana sifantuwa da su. Ya fara mana da jagora na gari da irin wanda mutum ya kamata ya sifantu da shi, ya kuma zama shi ne irin halayen da ya ga wanda yake yi zai yi a cikin rayuwarsa. Sannan ya sake sifanta mana cewa shi faɗan Tijjaniya ko kuma musulmi baki ɗaya na gari bayi da wani sifofin da ya kamata ya sifantu da shi da wata sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar irin sifofin nan na kyauta da haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman a irin wannan halin da muke ciki na kuncin rayuwa, Na wani yana da shi, wani bayi da shi. Ko idan muka dawo cikin yan uwantaka na Tijjanawa a cikin makaranta, kana da abin da wani ɗan uwa bai da shi, wala Allah na abinci ne a hostel, yana da kyau ku kwaikwayi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaukar ko da iya abin da yake da shi ne ya ba ma, wato ya yi kyauta da shi. To kai ma ka zama ko da ba za ka iya ba da abin da kake da shi ga baki ɗaya ba, ya zamto cewa ɗaukan wani abu daga cikin abunka ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi wanda yake ba. A ƙarshe shehi ya hankali akan tsarkake zuciya, akan dukkan abin da za mu yi, akan dukkan mu samu kanmu, mu zama masu tsarkake zuciya, mu zama masu koyan manzon Allah wajen tsarkin zuciya, yarda yan uwa. Wannan a takaici kenan. Akramakallahu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya. Na'am, akramakallahu, kamar yadda aka tsara, akwai certificate da ake buƙata za a mika idan malami na gaba ya sauka. So muna roƙo, akramakallahu, a ɗan ba mu wasu 'yan mintuna kaɗan wanda za a mika wannan certificate din, insha Allah. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Dai sai da Hassan Sisi, sai da Hassan.
Amma shi sai dai a Sheikh Kabir Ali Tsafe shi zai ba da certificate yanzu kafin saboda shi.
So alhamdulillah, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, a Maulanmu Sheikh Kabir Ali Tsafe shi ya fara gabatar da sakonsa. Insha Allah, da yake na hanya, za mu nemi alfarmarsa ya gabatar mana da certificate ɗin da suke hannu kafin kuma malami na gaba, insha Allah. Akramakallah. Assalamu alaikum. Insha Allah, idan Awwal Babayo yana kusa sai matso da sauri. Awwal Babayo. Muna neman su ma'ali sai ta sauri ita ma. Ummu Kulsum. Muna neman Zainab Liman in tana kusa, shaf shaf.
Makala shi a jikinka. Wannan ma kana sa shi kusa da kai ba a
Muna neman Muhammad Iliyasu. Muhammad Iliyasu. Muna neman Abdullahi, Abdullahi Gambo. Na muna neman Halima Gambo Yaya. Halima Gambo Yaya.
Ya kana gaba.
Halima Gambo Yaya. Ibrahim Aminu. Ibrahim Jala Aminu. Bashiru Sani. Bashir.
Kai ne Bashir?
Ibrahim Shehu Nurun Nabi. Bello Awal. Bello Awal.
Kai ne Bello?
Eh, ba komai.
Na'am, akramakallah, sankare, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Alhamdulillah. So insha Allah muna godiya Maulana. Abu na gaba, insha Allah, muna da Shek Abul Fatah Sani Tijjani, insha Allah shine za mu gayyata a daidai wannan lokaci. Kafin shi zakin faida, kafin shi insha Allah za mu saurari zikiri na minti na seconds.
Allah ya saka da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, ma sha Allah. Bismillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, la yasrifu su'a illa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da kasancewa a wannan makaranta mai albarka, wato ATAP Abubakar Tatari Ali Polytechnic, haka ne sunan ku? Alhamdulillah, na zo na tarar da manya-manyan malamai wanda Allah ya min arziki da sauraron jawabin waɗansu daga cikinsu, wasu kuma ban samu jawabansu ba, amma na tarar da su a gurin. Na tarar da Khalifa a Sheikh Muhammadu Kabir a Sheikh Aliyu Tsafe, Allah ya ƙara masa lafiya, ya idar da jawabinsa. Sannan sai kuma ga Sheikh Hassan ibn Maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wa albasahu Allah sawbal afiyati, Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Na tarar da shi kuma na saurari jawabansa daga farko har ƙarshe, wanda ya yi mana jawabai wanda dukkan batijjani yana buƙatar ya saurari abin da aka faɗa da buɗaɗɗen zuciya. Bayan wannan na zo kuma Shehu Burhanuddin ya shigo wannan guri, Burhanuddin Rabbani, Hujjatul Islami wal Muslimin, akar makalla, Allah ya ƙara lafiya, da sauran malaman da ake sa ran za su zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, abin da ya burge ni, lokacin da aka kai min katin gayya sai aka ce min gashi za a yi maulidi a Atam. Tambayar da na fara yi na ce, a dama Rabiul Awwal din har ya shiga ne ba mu sani ba? Sai aka ce ai tukunna ba a ma shiga Rabiul Awwal ba. Na ce to lallai mutanenmu, alhamdulillah, mu gode wa Allah, alakan mu da manzon Allah kullun ƙara ƙarfi take yi. Muna yin maulidi a shekara, idan an ce Rabiul Awwal ya zo za a taru a yi maulidi. Karnukan makiya manzo Allah suna haushi ko da yaushe cewan ya za a yi a dinga maulidi a shekara a yi kaza, kowa ya cika wandansa ya dangala wanda ya cika gemunsa ya dangala wandansa ya zo yana ta haushi. So
Ba sa son miyo Annabi maulidi, hankalinsu na tashi. To yaya kuma yanzu kafin Rabiul Awwal ma ya zo, malam, maulidi ya yi indilaki irin haka? To kaga ashe suna da babban aiki. Inda suna faɗa da Rabiul Awwal, to yanzu ga maulidi kafin Rabiul Awwal. Makiya manzo Allah suna da babban aiki a gabansu. Sannan abu na biyu da ya burge ni shine yadda nake ganin ana samun munafasa tsakanin waɗannan makarantun. Yau in mun yi a nan State Poly, wata rana sai mu ji an ce za a yi a Federal Poly, wata rana mu ji an ce za a yi a ATBU. Sai ya gama yadda ake gasan kowa ya gwada sansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun yana mun daɗi. Sai ya tuna mun da faɗin wani mawaki, ya ce: "Inna linnasi kulla amin idain wala na fika kulla yaumin idu." Ya Rasulullahi, mutane suna da idi biyu a shekara. Muna da idin babban sallah da idin karaman sallah, amma idin mu akan Annabi kullun ne. Rabi'ul Awwal ranar idin manzo Allah ne, Ramadan ranar maulidi ne, Sha'aban ranar maulidi ne, Shawwal watan duniya da ka sani idin manzo Allah muke yi a cikinsa. Wannan ba ƙaramin babban abin alfahari ba ne. Kuma kar ka ji tsoro. A Sheikh Isal Bainuni yana da wasu baituka, ya ce in dai akan san Annabi ne, ya ce: "Him bil habibi Muhammadin wa zawihi, innal huyama bi hubbihim yurdihi." Yace ka shaukanta, ka sa zuciyarka ta dinga famfo da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda da san iyalan gidan manzon Allah da san manzon Allah, wannan abun yana gamsar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace in mata jismuka, ko da kaga a zahiri ka mutu, kar ka damu, fal hawa yuhyihi, soyayyar manzo Allah zai raya jikinka. Zaka zamanto matacce ne kai, amma rayayye ne saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi, duk jikin da san manzo Allah ya ratsa shi, tallahi innal arda la tublihi, na rantse maka da Allah, ƙasa ba ta cin jikin masoyin Annabi. Sai ayi ilhaƙin ka yadda manzo Allah ya ce: Inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa. To jikin masoya annabawa ma, albarkan soyayyarka ga Annabi, sai Allah ya hana ƙasa ya ci jikinka. Da haka zaka ga wannan munafasa da ake samu, Allah ya ƙara mana san Annabi. Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: "Fa hubbu rasulillahi ghunmun wa rahatun." San manzon Allah shine babban ganima, shine kwanciyan hankali, shine babban kariya. Arahu lil muhibbi masira, wanda nake ganin shine matafiyar da tafi dacewa ga kowane masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya ce: fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun. San manzon Allah ado ne, san manzon Allah abin alfahari ne, wa manzon Allah aminci ne, wa imanun imani ne, wa babul masalihi. San manzon Allah shine ƙofar duk maslaha. Nema Allah ya maka, ka biyo ta kan Annabi. Kuɗi kake so, ka biyo ta kan Annabi. Arziki kake so, ka biyo ta kan Annabi. Lafiya kake so, ka biyo ta kan Annabi. Imani kake so, ka biyo ta kan Annabi. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Annabi kai kadai ne kofan Allah. Duk fadan Allah ba da Annabi ba, ranan sunan ka barawo. Mala'iku za su maka dukan tsiya kuma su koro ka, ba inda za ka yi. Ba a zuwa gurin Allah ba Annabi. Sai sa faɗa a riƙe manzo Allah, a riƙe Annabi, ba da wasa ake yi ba. Gatan da kuka ga hatta ɗan jin daɗin da ake yi a wannan ƙasan, ba ana ta kukan yunwa, ana ta kaza ba, da ɗan jin daɗin da ake da zaman lafiyan, wallahi albarkacin ku ne masoya Annabi. Wallahi albarkacin ku ne, albarkacin ku ne wallahi. Dan haka ku riƙe manzo Allah, shine babul amni, Annabi ne kofan aminci sallallahu alaihi wasallama. Sai da Sheikh Yusuf Nabahani yana da wasu baituka da yake faɗa a cikin Sallu Alaihi ne da muke karantawa, wanda yake "Sallu alaihi wa sallimu taslima". Yana faɗa ya ce: "Huwa safwatur rahmani khiratu khalqihi fi ulwihi fi suflihi fi ufqihi." Manzo safwatur rahmani, tatacce daga cikin bayin Allah, zaɓaɓɓe daga cikin bayin Allah, khiratu khalqihi, Allah ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ulwihi fi suflihi fi ufqihi, a sama da ƙasa duka ba Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ardihi fi gharbihi fi a ƙasa ba irin Annabi, a sama ba irin Annabi, gabar, yamma, kudu, arewa ba Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce maka: "Azimu juhdaka lan takuna maluma." Ka girma iya Ba za ka zamanto abin zargi ba. Kar ka ji tsoro ana ce maka wallahi girmama annabi, kuna kai annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah. Bai shi ka ce annabi Allah ne? Ka ce annabi dan Allah? To kar ka ji tsoron gaya wa annabi komai. Abu biyun nan kai istisna'in su: annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, saboda Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. To in baka ga wannan ba, duk girma ka gaya wa annabi. An mutum ya gaya maka, ka ce to ai ban ma kai annabi matsayin da ya kamata ba, ballantana ka dawo da ni baya. Ku girmama annabi, ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa hasadas sama'ul arda munzu wuladati. Tun aka haifi annabi sama take yi wa ƙasa bakin ciki. Saboda me? Me yasa ƙasa za ta ɗauki manzon Allah, sama kuma ta zauna ba annabi Muhammadu? Asafan alayhi fa ukrimat bi wafadati. Sama ta shiga cikin damuwa, yau ga ƙasa ta ɗauki nan nauyin bawan da duk cikin bayin Allah babu irinsa. Allah ya kama sama. Fa ukrimat bi wafadati, sai aka ce to ke ma bari a karrama ki. Aka ce wa manzo Allah to subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Aka ce sama ke ma yau kin yi babban bako, ga annabi Muhammadu. To shikenan, bayan manzo Allah ya je ya ga Allah, ya ziyarci sama, sun ga ya ga annabawa da mala'iku, fata sawata ba'da sura bi sa'adati. Da sama da ƙasa sai suka zamanto daidai. Ƙasa da tana daga kai, in sama ta ce a ciki na mala'iku suke, a ciki na albaitul ma'mur yake, a ciki na Allahul mahfuz yake, ƙasa sai ta yi ta haka tana sun kuyar da kai. Ran da aka haifi manzo Allah, ƙasa sai ta daga kai ta ce fiya rasulullah. Ta ce ni kuma a ciki na annabi yake, ke ina naki? Sama sai ta sunkuyar da kai. To sai da aka rarrashi sama aka yi isra'i da manzan Allah. Manzan Allah ya yi isra'i, ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Allah. Wai an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idan sanji Shehu Ibrahim ko ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun ko fa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Shehu radiyallahu anhu, a wannan malamin wallahi annabi ya ga Allah da idan sa. Wannan ya ce a bai ga Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce ya ga Allah da idansa shi annabi Muhammadu. Duk wani zancen cewan annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, yana bayan yan faiza. Mu yan faiza wannan maganar tana bayan mu, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, wai yanda wannan yake faɗa ne, ku nemi albarka annabi, ku so annabi. Yanda wannan Ahmad Shauƙi yake da wasu baituka yake cewa lifi madihika ya rasulu ara'isun tayyamna fika fashaqahunna jala'u. Yace manzo Allah ga wasu amaran baituka, wasu amare ne na baituka na yi maka, wanda ya rasulullahi wannan baituka suna begenka, suna kwaɗayinka, suna son ka zama angonsu. Sai ya ce amma hunnal hisanu fa in qabilta takarruman. Ga amaran baitukan suna da kyau, amma in ya rasulullahi ka amintar da ni ka karɓe su, to fa muhuruhunna shafa'atun hasana'u. Sadakan shine cetonka ya rasulullahi. To yanda muka taru muna son annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu. A yan uwa, kun san yanda lamarin manzo Allah yake, ba yanda zaka yi ka ce an tsaya dan annabi ka kama wani maudu'i ba ka dan tabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka jika kishin ruwanka da shi ba. Amma maudu'in da suka bani muhimmi, sun ce za a yi magana akan abin da ya shafi muhimmancin lokaci. To cikin minti 5, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah makaranta ne, wanda a cikin makarantar nan wato ya zamanto shi ne manzo Allah duk wani profesa ko wani dakta ko wani mai MA ko wani mai digiri ko wani mai diploma ko ɗan sakandare ko ɗan primary, gaba ɗayan waɗannan dukkan su in ka haɗa su ɗalibai ne a makarantar manzo Allah. To yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah ya zo ya koya mana, sai ya sa bambancin mu, ku ji nan da kyau, bambancin mu da waɗanda ba masoya annabi ba amma suna da awon musulunci, bambancin 'yan faiza da waɗanda ba 'yan faiza ba da awon musulunci, bambancin shine mu muna ɗaukan manzan Allah ko motsi manzan Allah ya yi, muna ɗaukan motsin manzan Allah makaranta ne. In ya zo ya kalli manzan Allah Ai manzo Allah mutum ne iri na, dalili ga annabi yana cin abinci yanda nake ci, ga annabi yana sha yanda nake sha, ga annabi yana zakkewa iyali yanda nake zakkewa iyali, ga annabi yana shiga bayan gida yanda nake shiga. In ka kalli annabi a haka, mu a mukamin dan faiza za a iya cewa kayi ridda. A ba kalli annabi ba, kalli manzon Allah. Ba wai annabi ya ci abinci dan ka ci abinci sai ka ce kun zama ɗaya ba. A ana son ka kalli annabi ya ci abinci, to na ga ya ci, daga nan zan koyi ya ake cin abinci. Karatun kenan. Na ga manzo Allah ya shiga bayin gida, to ni ma zan shiga bayin gida. Kar ka ce kun zama ɗaya da annabi, sai ka ce to tunda ya shiga bayin gida, ni ma barin koyi shiga bayan gida daga shiga bayan gidan annabi. In ka ga annabi ya zakka wa iyalinsa, to sai ka ce manzo Allah ya zakke wa iyalinsa, barin koyi yanda ake zakke wa iyali daga yanda annabi yayi. Idan ka kalli annabi ta wannan manzuri, shine ka kuɓuta. Ko aya kake karantawa ka zo walan ma qama Abdullahi, ka kira annabi Abdullahi, sai ka ji a ranka a ai annabi bawan Allah ne, ba kowa ba ne. Da kai da John baku da bambanci a musulunci, baku da bambanci. Sai ka kalli shi cika ubudiyya a wajen manzo Allah cika ne, ubudiyya a gurin annabi cika ne. Sai sa zaka ji malaman mu suna faɗa ana abdul li sayyidil anbiya'i wa wala'i lahul qadim wala'i. Ana abdul li sayyidil anbiya'i, ni bawan annabi Muhammadu ne. Dududu da gemun ka yau kace mu bawan Allah, ƙarya kake, mu bayin annabi ne. Ai muna nufin ba a karan wani a ce ga kanan bawa, a kalli wani a ce ga bawan wane ne, bawan wane. Ana nufin shi akwai ma'anan ma na'am mu bayin Allah ne a irin wannan siga, amma da ma'anan suna da shugaba a saman su, duk mu ne. Har musun kai ma ba ka yadda ko baka yadda ba ga yake rashin yaddanka ba zai sa Allah ya canza ba in ka ƙara wa annabi daraja ba. Haka annabi yake. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi in ka cira, manzo Allah ya yi mana magana a cikin hadisinsa. Manzo Allah, musamman a wannan zamani da muke ciki, yan uwa ku fahimta, mun shiga zamanin da an ƙwace lokaci daga hannunmu ba tare da mun sani ba. Turawa sun yi amfani da waɗannan abubuwan da suka ƙirƙira mana na social media, musamman yanzu kowa za ka ga ya zamanto waya ɗin nan ya kama shi. Ko bacci kafin ka yi alola sai ka duba status, sai ka duba Facebook, sai ka ƙwace maka lokaci. Hikiman wannan lokacin kuma an sa baka da lokacin ma da za ka yi tunanin abin da zai amfane ka. Ina karanta wani kissa, na karanta ta a intanet nake gani, wata mata a Isra'ila ta zo suna tafe da ɗanta a airport. Kawai sai wani yaro ya zo da shi da iyayensa, yaron akwai waya a hannunsa. Ɗan matan sai je yana leƙa wayan hannun yaron. Da ta zo ta ga ɗanta yana kallon waya, wallahi da sai da suka yi shari'a da uban wannan yaro mai waya a hannun, ta ce dan me yasa za a sa ɗanta bai kai shekarun da zai fara kallon waya bai fara kallon waya? Saboda suna da timing, sun tsara lokaci. Ko da za ku dinga kallo yanzu, ku lura da kyau, ku lura da kyau. Kun taba ganin kaje kana kallon wani fim ɗin Turawa irin yadda samari da 'yan mata yanzu suke yi, sai ka ga a TikTok an sa wannan mai ido uku, mai sunanta, iPhone, an sa ta, sai ka ga an yi haka, ga fa fiskan, amma sai a tara fiskan ana haka, ana son ka ga ido uku, ma'ana na mallaki iPhone. An fahimta? To su a fim ka lura Turawa, ka taba ganin wani bature ya daga iPhone yana haka yana maka rigima da ita yana ya lokacinsa yana da tsada, kai ne aka ƙwace lokacinka. Don haka baka da lokacin da za ka yi tunanin ka kera mota ko ka kera mashin ko ka kera wani abu, an ɗauke. Sannan kuma aka kawo shaidanu waɗanda suka zo suka ƙwace asalin musulmi a lokacinsa. Duk da muke ciki, an zagi bayan Allah, an kafurta waliyan Allah. Zikiri da aka ce mutane su riƙe calbi su dinga la ilaha illallah, la ilaha, kuna innal hamdalillah bid'a ya la illallah. A lokacin lura marasa wanda ba illallah, ranar Juma'a ko lokacin da kuke wazifa kuna la ilaha illallah, ka kimanta lokacin, ka kalle su. Shi kuma a can kila ko ana hiran Arsenal ko Manchester ko ana hiran ƙwarai. Haka ne za a ce lokacin a cikin addinin miyagu makiya Ƙwace lokacinku. Turawa daga sama sun ƙwace musulmi. To wannan hatsarin da musulmi yake ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas, manzo Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Annabi ya ce akwai ni'imomi guda biyu, mafi yawa ne sun yi sakaci da su, waɗannan ni'imomin sun shige musu. Zunzurutun ni'imar ta matse ka har kana ganin ni'imar ma ba komai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imar farko as-sihhatu, lafiya. Yau kana da lafiya, sai ka dinga jin lafiyan nan kaman wani garanti aka baka zaka dawwama a cikinta. Sai ka mance ka ƙi bin Allah a cikin ka da lafiyanka, ka ƙi wa Allah biyayya da lafiyanka. Manzo Allah ya ce ni'ima na biyu shine al-faragh, lokaci. Yanda mutum yana zaune kawai wani lokaci sai ka ga hatta kuke yi, za ka ɗauko ana ana so a je a ɗan yi bita ko a yi kaza, barin jira dai sai an jima, sai ka kwanta kana ta latsa waya, sai ka yi awa 3 kana zaune, wanda an tambaye ka inda bitan karatun ka kai a awa 3 nan da za ka ga abin da za ka tara. To ana son mumini ya zamanto mai amfani da lokaci. Ne hikimar da kuka ga shehunanmu, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani, ta cike maka lokutanka da yawan yin lazimi da wazifa. Kana ta ka yi sallah, kar ka ce iya wannan, sai a ce zauna a yanda kake ka yi lazimi. Bayan ka yi, to ka ɗan je ka nemi abin da za ka samu a kasuwa, ko in kai ɗan makaranta ne ka tafi ka je ka yi karatu. Bayan ka yi la'asar kana dawowa ba za a barka ba, ɗariƙa sai ta ce ɗau calbi ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi la ilaha illallah. Bayan ka dawo ba ma sai a ce ka zauna ka yi wazifa, ka yi istighfari, ka yi salati 50, ka yi 100, ka yi salatin manzo Allah 12. Bayan isha'i ka abu, ka yi sallan isha'i, ka yi kaza da daddare. Tijjani ta'ala ya ce duk wanda yake ya san muridi na ne, ba ka iya tashi alal aƙalla ka yi raka'a biyu, ya ce ka arje min carbina. Wajibi ne. A nan ne ake gane mazaje, ba da rana ba kawai, ba da rana ba. Mazaje ana fahimtar su ne da daddare. Amma misali ka wanke 10, ka tsoma 5, ka ƙara wanke 10, tun da ka kwanta bayan ƙarfe 10 dare kana ta munshari, sai can kuma ka tashi, ai bai yi ba, ba kai amfani da lokaci ba. Manzo faɗa a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Duk nan annabi ya ce ka ribanci abu biyar kafin abu biyar. Abu na farko manzo Allah ya ce hayataka qabla mautika, ka ribanci rayuwarka kafin ka mutu. Tunda dai mutuwan nan gaskiya ne, ka san za a yi ta, ko muna so ko ba ma so sai an tafi. To me za ka yi? Ka ribanci lokacinka, ka ribanci wannan rayuwar kafin ka mutu, in ji manzo Allah. Ka tabbatar kowa ya zamanto yana da hadafi. Wallahi barin ga muku wata magana, abin da yake ana maganin ya fi haka. Turawan nan da kuke gani, wallahi suna da tsarin rayuwa daga nan na shekara 500. In an ce suna da shi kai musu. Sun tsara da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu da jikokin jikokinsu, in sun zo me za su tarar? Sai dai in Allah ya karya plan din nasu, to wannan wani abu ne daban. Amma suna amfani da lokaci. Idan ka tashi da safe, ka yi wa kanka jadwali, me zan yi yau, me na yi? Sannan bayan ka yi wa kanka jadwali, in ka yi wannan abun da daddare kafin ka kwanta, ka yi wa kanka hisabi a abin da na yi wa kaina jadwali yau, da me da me da me da me na samu, wanda na ga na kasu gobe sai in yi ƙoƙari in cika. Amma lokaci yana da matukan muhimmanci. Masu magana suna cewa alwaqtu kasaifi fa in lam taqtahu yaqtak. Shi wato lokaci kamar takobi ne, ko ka sare shi ko ka kuma shi ya sare ka. Sai yasa yanzu wannan taron da muka yi, lokutan da muka yi a nan, in alkhairi ne, wanda ma alkhairi ne insha Allah muna sa Allah ya ba mu ladan. Idan ka kaddara a nan hiran ƙwallo muke yi, bayan mun fita daga taron nan akwai wanda zai ce kai ni da ma ban zauna ba, barin dawo da lokaci baya. Ya tafi kenan, ya kure maka. To shine manzo Allah ya ce ka ribanci wannan wasihhataka, ka ribanci lafiyarka kafin rashin lafiyanka. Ka ribanci lafiya. Yanzu Allah ya baka lafiya, tambayi kanka me kake yi da wannan lafiyar da Allah ya baka. Ki tambayi kanki me kike yi da lafiyar da Allah ya baki yanzu, saboda yau in kina da lafiya, gobe zai iya zama baki da lafiya. Manzo Allah ya ce wa faragaka qabla shugulik, ka ribanci lokacin da kake free kafin lokacin da ya zama na ayyuka sun maka yawa. Kila kai saurayi ne yanzu, kana sha'awar za ka yi aure ko kina sha'awar za ki yi aure, za ku tara 'ya'ya, za ku yi kaza. To ka yi abin da zai amfane ka yanzu domin rayuwar gaba ta yi maka kyau.
Ta yi maka kyau, sai ka yi tanadi mai kyau rayuwanka yadda musulunci ya tsara maka kafin lokacin da nauyi zai zo ya maka yawa ka kasa yin wani abu. Sannan wa shababaka qabla haramik, ka ribanci ƙuruciyarka, samartakarka kafin lokacin tsufanka. Wa ginaka qabla faqrik, kana da arziki yanzu, yi ƙoƙari ka ribanci arzikinka kafin talauci ya zo maka. Sai yasa za ku ga a cikin Alƙur'ani, abin da zan rufe da shi, ayoyi da dama Allah yana amfani da lokaci. Shi dan adam, sai yasa manzo Allah yake faɗa wani hadisi ya ce: "La tasubbu dara li anna dahara huwa Allah." Manzo Allah ya ce kar ku zagi zamani, zamani shine Allah. To ko maka Allah yana yi maka cikin irin naka. Allah ya tsara ka a cikin wani frame na time. To wannan frame na time din, kai ƙoƙari kai abin da zai amfane ka. Alqur'ani duba, zaka ga komai Allah zaka ga yana rantsuwa. Misali, faɗin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Wa minal layli, da daddare, fatahajjad, ka tashi ka yi ta tahajjudi, kana sallah. Kaga Allah sai ya keɓance lokacin dare dan ya gwada maka muhimmancin sa. A wani guri kuma zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana sifanta muminai: "Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari yastaghfirun." Kanu qalilan minal layli, da daddare zaka ga kaɗan suke yin bacci, baccin su da daddare kaɗan ne. Ta Allah ya ce: "Waje alnan laila libasa", dare an yi shi don hutu ne. Nahara kuma fa waje alnan nahara ma'asha, amma kuma kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Wanda yake son ya kama wani abu da yake so ya kama daga fada Allah, abin da za ka kama lokacin kama duk abin da kake so ka kama da daddare ne. Musamman carbi, kana da almajirin Shehu Tijjani, kana almajirin Shehu Tijjani, a wannan lokacin da ake ciki carbi ne da ku Allah zai yaye wa al'umma damuwa. Ku riƙe carbi, ku yi ta istighfari, ku yi ta salatin Annabi, ku yi ta la ilaha illallah, musamman ku dinga karanta salati maganin mayu, Salatul Fati. Ba mai kinta sai maye. Dan haka ku yi ta Salatul Fati, yana cikin Salatul Fati, ku yi ta yi. Wallahi muku maganar da ka san akwai maganar da idan ka faɗa, misali akwai abin da imani za ka yi ka faɗa, Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ko wani bawan Allah ya ce, ka yi imani. Akwai da in ka gwada bayan imaninka, ka san wanda ya gwada ai ya sha bamban da wanda bai gwada ba ko ba da za ka dimfare ta da Salatul Fati, duk ƙarfin katangan baka rusa ta ba. Wallahi, wallahi, ku riƙe, ku yi ta ku yi ta yin Salatul Fati, ku yi ta yi, ka ja, ka ja, ka ja, ka ja kaman ba gobe. Lokaci ka ware, za ka sha mamaki. A minti ɗaya za ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duka yana maka rantsuwa, har lokuta Allah yana rantsuwa da su: wadduha wal laili iza saja wal asr wal wa layalin ashr idza yaghsha wan nahari idza tajalla iza as'as was-subhi iza tanaffas wal layli iza adba subhi iza asfar. Duka waɗannan zaka ga lokuta ne Allah yake maka rantsuwa da su dan ya gwada maka muhimmancin lokaci. To ana son ya zamanto lokacinmu yana da amfani. Abinda ka zo yi, musamman wanda ɗalibai da suke nan, an samu ku lokutan da za ku yi baya wuce shekara 3 ko shekara 4. To a daure, a daure a samu wannan lokutan a yi abin da zai amfani mutum. Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora maka mas'uliyya a kanka. Ko da kana ganin baka da kowa, baka da aure, amma kana da mas'uliyan ka zamanto mutum nagari. Domin in ka zamanto mutum nagari, lokacin da ka yi ƙoƙarin transforming ɗin environment ɗinka, a lokacin shi ma environment yake ƙoƙarin transforming ɗinka. To kai kake gyara environment. Da haka kowa ya zamanto mutum nagari a haddin zatinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abinda duk kuke tsoro a cikin harkan karatunku, Allah ya kawar muku da shi. Abinda duk kuke buƙata na sakamako mai kyau, Allah ya baku. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwa.
Allah. La ilaha Allah.
Na ta ɗauke.
Lokaci Malamin Sheikh Abul Fatih Hassana ya gabatar da abubuwa masu faɗi da yawa. Allah saka masa da alkhairi. Ya maulaya, muna neman alfarmar Sheikh Imam Hassan Cisse zai raba ta ainihin certificate a daidai wannan lokaci. Sannan kuma shi kansa Sheikh Abul Fatih Hassana Tijjani, insha Allah muna so daga ƙarshe akwai sabon esco da zai haɗa su gaba ɗaya mana addu'a gaba ɗaya. Insha neman muƙaddam na wannan tafiya, insha Allah, Sheikh Sa'a Salam Imam Hassan sai mai hoto Salahuddin Imam Hassan, wannan shine muƙaddam. Allah saka da alkhairi. Insha Allah na biyu muna neman Nasir Abdullahi Shu'aibu, shi ma ya matso kusa. Da Allah wanda ya san zai karɓi certificate ya tsaya ready. Na'am. A vice muqaddam kenan insha Allah. Sai muna neman Sayyida Shamsiya Aminu Garba, wadda ita ce Amira. Hatan a Amira bata nan sakamakon tana fama da rashin lafiya, za mu sa ta cikin addu'a. Muna neman Sayyida Hauwa Ahmad. Mece ce ma? Bayan haka muna neman Sayyid Abdullahi Uzairu, sakatare na wannan tafiya, bayan Samira. Insha Allah muna neman Sayyid Nasir Rabiu, Nasir Rabiu, Vice Secretary General. Za mu tsallaka na gaba, muna neman Adama Abdullahi, Treasurer. Adama Abdullahi, Treasurer. Zai Abubakar Toro, Financial Secretary. Zakir Abubakar Toro, Financial Secretary. Ya tafi wajen. Insha Allah Ahmad Sani Muhammad, Organizing Secretary. Ahmad Sani Muhammad, Organizing Secretary. Bayan shi muna neman Ibrahim Shaba Isa, Auditor General. Ibrahim Shaba Isa sai ya matso da sauri. Na'am, sai Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Insha za mu nema alfarmar Sheikh Abul Fatih Asana Tijani zai zo ya gabatar da certificate, sannan kuma muna roƙon alfarmarsa akwai sabbin escorts bayan Sheikh Burhanuddin ya sauka zai musu addu'a insha Allah. Muna neman Mudassir Dahiru Hassan, Mudassir Dahiru Hassan, wadda shine speaker na wannan tafiya. A bayan Suleiman Abdulaziz Fiyaro 2, Suleiman Abdulaziz Fiyaro 2. Bayan Abubakar Kabiru Fiyaro 2 3, Fiyaro 3, Abubakar Kabiru Abdulaziz. Na'am, muna neman Abubakar Kabiru. Bayan shi muna neman Ummi Sulaim Abdullahi Abubakar. Ummi Sulaim ko Ummi Salma Abdullahi Abubakar. Ɗaya. Insha Allah neman Musa Aliyu Aminu. Musa Aminu Aliyu Zawiya.
Bismillah. Come forward, please. Ah, shi kenan ko? Akwai saura nawa? Saura ɗaya? Na'am, muka Allah saka da alkhairi. Insha Allah muna ƙara, na'am, muna roƙon alfarma kuma. Na'am, to insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, abin da yake a gaba ajanda, insha Allah gabatar da malaminmu Sheikh Burhanuddin Sheikh Malam Goje, insha Allah cikin ƙaramin lokuta shi ma zai zo ya gabatar da nasa. Sannan kuma a ƙarshe in ya gabatar akwai certificate da zai sake badawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لقاء وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Kuma wannan makaranta Atap College na Bauchi, ina gaida wato patron na wannan ƙungiya, Khalifa Dr. Kabir Ibn Maulana Shehu Ali Tsafe rahimahullah, da shi da Malam Ibrahim Jibrin Azare. Sannan ga ɗan maulanmu shine Imam Hassan Sise Ibn Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ga kuma zakin faila Shabul Fatih Sani Attijani. A gurguje, yan uwa sun gaji, tare da cewa ba da jin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yana daga cikin mu'jiza ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi da yamma, a yi da daddare, a yi gobe, a shekara. Amma in an ce ana maulidi ba, kuma in ka je sai ka annabi wanda baka ta ce maulidi karatun da ko a ja. To a gurguje da aliki akan topic da dakta takaitaccen ta sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'o'insa masu kyau. Insha da ke biyar, sabila da kwakwale ana buƙata sha sallallahu gaba ɗaya. Mun ji Qur'ani da Allah ya rantsuwa, sai muka ji innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi ya Rasulullahi, kana kan ɗabi'u wanda suke mai. To mu sallallahu alaihi wasallam na wannan za ta muka mun ji, mun ji, mun ji, mun ji, amma kwaikwayon da kamar yadda Imam yake abu uku ne: azkar wa akhlaq, zikirori da ɗabi'u da ne tasawuf. Wani da ake kira Laila, wai kowa masa ya je ya yi magana da wannan masoyiyansa Laila, shi kuma yana kowa sai je ya yi magana da ita ba, don tana da daraja, ba kowa ne ya yi sai ya da ita ba. To wa kullum yadda i wasalan bila wala ya ce wa kowa da ba. To mu masoya, kowa ce shi masoyin annabi, sabiya da soyayyen annabi abu ne mai tsada. Soyayya sai ka annabi sai ka ga ka rasa ina gaskiya soyayya yana amma da karanci da gaskiya.
Abinda Maulan Shehu Tijani ya faɗa da lanu a Jawahir Ma'ani, ya ce soyayya abu uku ne yake tabbatar da gaskiyar soyayyanka ga Annabi. Ya ce na biyu, kwaikwayo yau, na ukun kuma, subhanallah, kwaikwayon sunnansa, shine dai ɗabi'o'in dai a yau. To abin da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salil ulama, ka tambayi malamai, wa hukama, cuɗanya. Na biyar ɗin sai ce wa jalisul kubara'a, akwai da ya dinga ƙoƙari ya muƙaddam koyi ɗabi'a sun ce duk cikin suhu daga cikin ɗabi'o'i sai mu je mu ga irin rayuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku titti huɗu duk ran juma'a ya koma ya tire, amma su biya da ɗabi ban ya sauko ya rungumi ku tittiran dabino. Ku duba, kun san tittiran dabinan annabi ya iyalillah. Kuma ya fi kowa da ya fi halitta. Annabi ya je rungume shi, ya ce kana so ka ci gaba da rayuwa ka yi ina masu cewa annabi bai ba da aljanna? Kututturan dabino ya zaɓi zama a gidan aljanna. Annabi ya sa aka masa kabari kamar yadda ake mana. Ku duba ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana duba yadda ya gwada ta fito baga min bani Isra'ila, banu Isra'ila ta ganin kishin ruwa dan ta cire huffinta ko ta ɗibo. Akan haka Allah ya ga ta ya kuma ba ta aljanna. Me yasa annabi ya kawo mana wannan? Wai a gwada mana girman halittan da Allah. Sai wata mata kuma ta kuliya ta ɗau wai ana gwada mana girman mene? Musulunci ya gama tsara komai ya Muhammadu ya sa in tuɗi uhu ta tafi, idan kuka bi annabi kun shirya. Dai rufe da hika sa da su don mu ga akwai Shehu Umar Sanda a Kaduna. Shehu Umar Sanda mutafannini kuma ɗan Kaduna ne zai je da shi da direbansa sun zo wuce garin wasu ƙabilu, sai motansu kare motansa ta gaba, ya ce ma direban, ya ce mu fa muna ce shi fa la Suka masu karnukan nan suka ga wannan fa babban mutum ne, babban malami ne. Karen ya je ya an ce da alkyabbansa da rawaninsa sa jini. Ya je aka buɗe mota ya sa shi, ya ce mu je asibiti. Sanda ya je asibiti aka yi treatment ɗin kare, aka ba su magunguna, ya da ya ba haƙuri, ya ka yawa kullum a dinga saya makaran nama. An ga wai inna azim. To shi yasa Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake wani baiti a diwani, yana ce fa iyyaka wal ira an kullu iza qawu. In dai ka ga to shi Ibrahim ya hana ka walakanta kowa, kada ka walakanta. La'alla annabin da kake nema ne ya zo maka wani shakali wanda baka gane ba. Yanzu ka ga wani ya ko jikinsa duk da sai ka ga wasu suna neman ko baka san wa ya ga rubba shaksin da yawa duk kura. Annabi ya ce da yawa irinsu, da yawa matsayinsu a gurin Allah da yawa ce annabi na sadatu, amma ido ne mutane losing din ba zuciya ga kallon bawan Allah. Sabila cikin irin wannan ji dai Shehu Umar Sanda ko suka ce dan Allah kada ya sake dawowa. Dan Allah ne. Wannan shine khuluqin azim, halittan Allah, girman su, kaga Allah. To ballantana annabi Muhammadu. Shehu Tijjani bari daga cikin irin ɗabi'a ke so mu koya irin na Shehu Tijjani yana jinsa kullum zai yake. Wata muna irin haka ya je duba gonansa shi Shehu Tijjani Zango, sai ga gonan wannan makwabci mai zagin sa ciya da ya tara almajirai da masu kodugo ya biya, aka je aka noma gonan. Shi mai gonan ma makwabcin har ya cire rai. Wani makwabcin sai ce ya ga an yi, ya gaya masa kai ne kai ai, ya ce a ni gona na kusan ma na haƙura. Ya ce ka je ga an gyara. Da ya je ga an gyara, ya fi shi ƙarfi ne. Ya tambaya ya masa ai shehu ne yasa aka gyara maka. Ya ce ya ga da ka yi asara, alhali kullun zagin sai yake. Wannan shine khuluqin azim, ɗabi'a masu girma yake ce bu lu'uta dan na cika ɗabi'un girma ko ƴan shine kyawawan ɗabi'u mu junanmu da kuma waɗanda ma suke gaba su ja ba wai mutum na fasanka ba ka ta koransa da ka ja ba annabin nan da gaske kake faɗa. Ballantana ɗan uwanka masoyin annabi yana buƙatan taimako, kana kallon sa annabi masoyin annabi ne ba. Kamar yadda Maulan Mushe yake buga misali, wai ka je hira gun wata soyayyanka da kawai kaninta sai ya fito cikin gida da gudu, bakinsa duk majina, hannunsa duk manja, yana zuwa ko yana maka welcome ya rungume ka. Maulan Mushe yake cewa haka musamman rungume ka diya masa ba ne hanya ya maka.
To me yasa? To gaskiya yi ƙoƙari ta zamo ta gaskiya, mu dinga da ma bai san waye mu ba. Wannan shine soyayya ta gaskiya. In an ga yin annabi, a ga amana, a ga gaskiya, a ga tawadu, a ga duk wasu abubuwa ababen da ya dace. Da ƙarshe muna muku addu'a, Allah ya ba ku nasara a wannan karatu. Duk abin da kuke tsoro Allah ya tsallakar da ku, Allah ya ƙara muku albarka. Wannan shugabanni na wannan tafiya Allah ya tsaya, Allah ya biya bukatunku na alkhairi, da shehunanmu da suka zo duka Allah ya maimaita mana ya mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim wa ala alihi haqqa qadar midal azim. Subhana rabbika salam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka da alkhairi.
Na'am, insha Allah, Allah saka malam da alkhairi. Za mu kira wasu daga cikin wanda za a ba ma certificate da Allah su matso kusa. Muna neman Zakira Abubakar Toro. Eh? Shamsiya Aminu Garba.
Ta ashe ɗazu ba ta nan.
Ba ta nan. Nasiru.
Allah wani ya zo ya karɓa. Ai? Nasiru.
Awwalu Babayo.
Sunan escort ɗin nan su kawo mana.
Alhamdulillah, sai Allah saka da alkhairi.
Na lisan new escort ɗin ne. Sabon escort ɗin kawo mana lisan mana.
Insha Allah za mu kira sunan sabbin esco wanda za su zo su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar wannan zawiya. Insha Allah. Haka da Allah duk wanda aka kira sai ya zo ya jeru in ascending order so that insha Allah malam zai mana addu'a. Akwai journalist Awwal Aminu, HND1 Mascom Media and Publicity. Journalist Awwal Aminu, HND1 Mascom Media and Publicity. Then we have Mariam Muhammad, NCE1 Social Director.
Za su fito gaba ɗaya ne.
A fito kawai, duk wanda aka kira ya fito. And then we have Fatima Nasir Lawan, NCE1 Social Director 1. Then we have Asma'u Musa, Asma'u Musa, Advisor. Nafisa Tanko Isa, NCE2 Business Education Advisor. Halima Haruna Munkaila, Maths and Physics Treasurer 2. Amina Muhammad Gital, ND1 Computer Science da Awa 2. Lubabati Isa Tanko, NCE 2 Business NCE Welfare Director. Ummi Salma Abubakar Abdullahi, Welfare Director.
Kin jogale mana.
Aishatu Umar Abdullahi, HND1 Microbiology Da'awa. Aishatu Zubairu Gital, ND1 Mascom Treasurer 1. Mubaraka Isa Tanko, Biology NCE 2 Vice Amira. Atakabir. Amina Dalatu Abdullahi, Degree Program, Vice Amira 1. Atakabir. We have Zainab Abubakar Umar, HND 1 Computer Science Amira Atakabir. Then we have Haruna Musa, ND1 Business Admin, Financial Secretary 2. We have Abdul Aziz Kamaluddin, ND1 Computer Science, Organizing Secretary 2. We have Suleiman Aliyu, ND1 Electrical Engineering, Da'awa 1. Da'awa 1. We have the Abdul Karim Ya'u Maidawa, ND, Electrical Engineering, Masjid 1. We have Ibrahim Musa Datti, ND1 Business Admin, PRO 2. We have Muhammad Jibrin Bedojo, SLT, ND1 Auditor General 1. We have Mustafa Maiwada Suleiman, Da'awa 2. We have Sarfil Yunusa, ND1 SLT, Zawiya 2. We have Hashima Aliyu, Public Admin, ND1 Zawiya 1. And then we have Muhammad Kairi Yusuf, HND1 Computer Science, PRO 1. We have Yusuf Hassan, ND1 SLT, Financial Secretary. We have Ahmad Atijani, Statistic ND1 Speaker. We have Isa Muhammad Baradi, Computer Science Assistant Secretary General. We have Ibrahim Musa, ND1 Public Admin Organizing Secretary. We have Salihu Hamid Gani, HND1 SDB Secretary General. We have Suleiman Dahiru, Mechanical Engineering ND1 Vice Muqaddama Takabir. And then the last one but not the least, that's Said Jibrin Muhammad Mahmud Dawaki, HND1 Financial Secretary as Muqaddam At-Takabir. Akarmakallah, waɗannan su ne wadda za a musu addu'a insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah, wannan taro Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma waɗannan waɗanda su escorts da suka tafi na Tijjaniya a cikin wannan makaranta mai albarka, ko a ce za su tafi, to su sani ba wai in sun tafi kawai sun ajiye aikin Shehu Tijjani ba kenan. A duk yanda suke, kamar yanda jawaban da Imam Hassan Cisse ɗazu ya yi jawabi a kai, duk yanda Batijjani yake sani shi safir ne, ambasada ne, wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sani kuma shi wakili ne na Shehu Tijjani, ya sani wakili ne na Shehu Ibrahim. Ya zamanto aikin alkhairinsa a ko'ina yana gwada shi, ya zamana ba magana ba kawai, aiki ya gwada ka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To alhamdulillah, zan ba Imam Hassan Cisse zai yi wa wanda suka tafi addu'a, kuma sannan zai yi wa waɗannan addu'a, sannan Shehu Burhanu ma zai yi addu'a insha Allah, sai na cika. Imam, bismillah. A zan cika.
To alhamdulillah, yan uwa, mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan ƙarshen wannan zama mai albarka. Muna wa waɗanda suka tafi fata na alheri, Allah ya sa su ƙara ci gaba a rayuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka shigo suka maye gurbinsu kuma, Allah ya ƙarfafi gwiwansu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazanku da matanku, Allah ya sa albarka a cikin lamuranku, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa da za ku ci gaba da gudanar da ayyuka da bunƙasa addini da bunƙasa ɗariƙar Shehu Tijjani da gudanar da duk abubuwan da ya kamata a gudanar da su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku da junanmu da gaba ɗayanmu gaba ɗaya fatan alheri. Allah ya biya buƙatunmu gaba ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Kafin ku zauna, Shehu Burhanu, bismillah.
Allah ya muku albarka. Abin duk da aka roƙa muku, Allah ya gwada muku a hannunku. Allah ya isar amanan da aka baku, ku isar ma 'yan baya. Allah ya sa ku fi wanda sai ku wajen ƙoƙari da wannan makaranta da kuma kowa dai tsinci kansa ga wanda suka wuce kenan, su ma 'yan baya Allah ya sa su fi jayi Rasulullahi sallallahu.
To Allah ya saka, Allah ya biya mana bukatan mu zahiran wa batinan. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya riko da hannunku, Allah ya dafa muku akan wannan jagoranci da aka baku, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ta ina aka yi faki?
So alhamdulillah.